Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa. Na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gobe nake son zuwa in ka amince, shikenan Allah ya kai mu. Daɗi ta ji da ya barta, don haka ta ce na gode sosai mijina, Allah ya bar mu tare. Amin amin matata kuma uwar ‘ya'yana. Ya kamata fa yanzu a ce mun sami baby. Hararar wasa ta mai sannan ta ce haba dai tun yanzu ko wata ɗaya fa ba mu ba. I mana. Ni fata na ma Allah ya sa tun ranar da kika zo na baki baby. Rufe ido ta sannan ta tashi ta gudu ɗaki, shi ma bin ta yayi yana faɗin bari in zo in farauto mana bebin in babu shi. Washe gari kuwa da wuri suka shirya tare suka fita, nan ya tarar musu a daidaita suka tafi tare. A ƙofar gidanta suka sauka, sai da ta shiga ciki sannan ya ce su tafi. Nan aka wuce da shi gidan Umman, ita kuwa bayan ta shiga gidan kai tsaye falo ta nufa. Sallama ta yi, nan ya Marwan ya ɗago yana amsawa, ƙarasa shigowa ta yi ta zauna gaida shi. Amsawa ya fuskar cike da murmushi, nan ta ce ina matar gidan? Cewa ya bacci take, bari in taso miki ita. Ya faɗa yana miƙewa jikin ƙofar ya je ya tsaya yana ƙwanƙwasawa. Ita kuwa cikin bacci ta ji bugun ƙofar cike da jin haushin ya katse mata baccinta ta ce, wai kai wane irin mutum ne kullum sai ka zo ka buga min ƙofa bayan kuma ka san ba buɗewa zan yi ba. Amma saboda na ci ka ƙi ka fita harkata. Na faɗa maka in dai ba takarda ta ka kawo min ba ka daina zuwa gurina. Ta faɗa tana komawa ta kwanta, shi kuwa juyawa ya kalli Nusaiba. Fatan shi Allah ya sa bata ji maganganun ba. Ƙara mai da hankalin shi kan ƙofar yayi sannan ya ce ki buɗe ƙofar ki gani baƙuwa kika yi. Tashi ta yi a harzuƙe ta nufo ƙofar ta buɗe tana faɗin, wai me yasa kake takura min da magana ne? Ka ƙyale ni in yi bacci na amma ka nace sai da ka tashe ni na fito bayan ka san babu abin da na ƙi jini na gani face fuskar ka. Sai ka faɗa min ko menene daga nan in juya ciki. Ba tare da yi magana ba ya juya mata baya don shi har tsoron masifar ta yake ji. Yana matsawa kuwa karab suka haɗa ido da Nusaiba da ke zaune a kan kujera. Wani irin kallo take wa Maryam ɗin cike da mamakin masifar da take zazzagawa mijin nata. Dama wannan zaman suke yi. Ita kuwa sunkuyar da kai ta kasa haɗa ido da Nusaiban. Dan sai ta ji nauyin abin da ta yi mai a gaban ƙanuwar tashi. Ita duk zaton shi shi kaɗai ne a gidan. Jiki a safule ta fito daga ɗakin ta nufo falon. Zama ta kan kujera sannan ta ce, Anti, sannu da zuwa, ina kwana? Ta faɗa tana ƙara sunkuyar da kai. Dan ne ɓacin ranta ta yi sannan ta ce lafiya ƙalau, da fatan kina lafiya. Lafiya ƙalau. Shiru ta yi bayan ta amsa, Nusaiban ce ta mai da kallonta kan Marwan sannan ta ce yaya, ɗan ba mu guri za mu yi magana. Ok, ba damuwa. Ya faɗa yana miƙewa waje ya wuce. Kallonta ta maida kan Maryam ɗin bayan ta ga fitar shi sannan ta ce mu je ɗakin naki mu yi magana. Tashi ta ita ma ganin Nusaiban ta miƙe tare suka nufi ɗakin. Guri Nusaiban ta samu ta zauna tana bin ɗakin da kallo. Dawo da kallon ta kan Maryam ɗin ta yi sannan ta ce, wai me yake faruwa ne a gidan naku? Gabaki ɗaya na lura akwai abin da ke damun ku, kuma duk ba a natse kuke ba. Ya kamata ki sanar min ko ina da taimakon da zan yi miki. Me yaya yake miki a gidan nan ne na takura? Ki faɗa min ni kuma insha Allahu zan kawo ƙarshen abin. Shiru tai bata ce komai ba don ta san in ta ce yana yi mata wani abun ma ta yi mai ƙarya. Ki faɗa min kar ki ɓoye min komai. Nusaiban ta katse mata tunanin sai can tukunna ta nisa ta ce anti ni baya yi min komai kawai auren ne ni bana so. Ta faɗa tana turo baki. Shiru Nusaiban ta tana nazari. Sai can tukunna ta ce kenan daman ba ku daidaita ba aka yi auren? I ni bai ma taɓa cewa yana so na ba sai kawai na ji wai an ɗaura mana aure da shi. Da nauyin ajiyar zuciya Nusaiban ta sauke, tabbas ita kanta ta yi mamaki da aka ce an ɗaura musu aure. Dan ita ko da wasa bai taɓa faɗa mata yana son Maryam ɗin ba. Haka kuma bata ji a bakin kowa ba a gidan, amma dai ta san tunda har ya aure ta to daman yana son ta. Dan ta daɗe tana jin ra'ayin shi akan ba zai auri macen da baya so ba. Dafa kafaɗarta ta yi sannan ta ce ina son ki tsaya ki saurare ni da kyau. Kai ta gyaɗa sannan ta ɓata duk hankalinta da nutsuwarta tana sauraron ta. Kin ga dai da farko shi aure nufin Allah ne sannan kuma matar mutum kabarin shi. Ni na san yaya yana son ki, bai dai faɗa miki ba ne amma yanzu ina son ki ba shi dama. Ki ga irin son da zai nuna miki, ni na tabbatar za ki ji daɗin zama da shi.
Ban ji daɗin yadda na tarar da ku ba irin zaman da kuke yi. Da a ce kin je gidana da kin ga irin namu zaman mai cike da burgewa. Amma dan Allah ina son daga yau na ga canji. Kin ga na farko kina hana shi zuwa inda kike. Kuma Ubangiji ya hani ga mace take ƙauracewa mijinta. Sannan kina ɗaga mai murya, kin san irin zunubin da kike kwasarwa kanki kuwa? Kuma kina cewa ya baki takardar ki? Kin ga saki kike nema, kin san hukuncin macen da ke cewa mijinta ya sake ta? Kin san Ubangiji shi ya halatta saki amma baya son shi. Don haka daga yau kar ki kuma yi mai duk waɗannan abubuwan da na lissafa miki. Ki yi ƙoƙari ki yi mai biyayya don aljanna ki na ƙarƙashin digadiginsa. Ko da ba kya son shi, tunda har Ubangiji ya haɗa ku a ƙarƙashin inuwar aure, to ki yi haƙuri ki daure, insha Allah wata rana za ki so shi. Ina son ki min alƙawarin za ki gyara duk abubuwan da na yi magana a kai. Insha Allahu, amma yanzu abubuwan da na yi a baya duk an rubuta min zunubi? Ai Allah baya kama bawa da laifin da bai sani ba. Wanda kika yi a baya ki roƙi Allah zai yafe miki. Amma yanzu in kika kuma yi to Allah zai kama ki da laifi saboda yanzu kin sani. Yanzu meye baki iya amfani da shi ba a gidan? Ta tambaye ta. Eh akwai, bari in nuna miki. Tashi ta ta nufi bathroom ɗin, ita ma Nusaiban ta tashi ta tafi bayanta. Nan ta dinga nuna mata yadda ake amfani da duk kayan toilet ɗin, inda daga nan suka dawo ɗakin. Nan ta taya ta suka gyara ɗakin sannan suka wanke toilet ɗin. Air freshener ta feshe mata ɗakin da shi, sannan nan da nan kuwa ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Daga nan kuwa falo suka dawo, shi ma gyara shi suka yi suka karkaɗe ƙurar da ya yi. Sannan aka faɗaɗa ƙamshi, nan ya fes kamar ba shi ba. Daga nan kicin suka shige. Sosai Nusaiban ta yi mamakin yadda bata taɓa kunna gas ɗin ba, don ita ce ma ta kunna. Ita kasawa ta yi, hakan na nufin tunda ta zo bata taɓa shigowa kicin ɗin ba. Haka ta zage tana ta koya mata yadda ake amfani da abubuwan kicin ɗin. Girkin ma faɗa mata ta dinga yi, ita kuma tana yi da kanta har suka kammala. A hakan ma suna aikin tana ƙara yi mata nasiha da koya mata abubuwa da haƙƙoƙin da miji yake da su a kanta. Ba laifi ta ɗan ji nasihar kuma ta ɗauka. Sai da suka kammala girkin sannan suka je suka jere shi a dining table. Nan ta ce ta je ta yi wanka, ba musu kuwa ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito nan Nusaiban ta sa ta mulke jikinta da turare da su humra. Da kanta ta zaɓo mata kayan da za ta sa. Bayan ta saka nan ta zauna ta tsara mata kwalliya a fuskarta. Masha Allah, sai a lokacin ta fito amaryarta. Wayarta ta zaro ta yi mata picture masu kyau sannan ta ce, "Tom, ni na gama nawa aikin, don haka tafiya zan yi, saura kuma gare ki. Ki yi ƙoƙari ki yi duk abin da na koya miki. Insha Allahu in an kwana biyu zan ƙara zagayo ki. Yanzu in na tafi ki dawo falo ki zauna, daga yau kar ki kuma ƙulle ƙofa." Tom anty, na gode sosai, amma ke baki ci abinci ba ai. A'a, wannan naku ne, ni yanzu zan je in ɗora. Fata na ki ɗau duk abubuwan da na koya miki. Insha Allahu ki gaida gida, ki gaida yaya. Tom zai ji insha Allah. Ta faɗa tana juyawa don fita daga falon, har bakin falo ta rako ta sannan ta koma ta zauna a falon. Tana tunanin anya ko za ta iya yi mai duk waɗannan abubuwan ita da har yanzu ba ta son shi. Shi kuwa yana zaune a harabar gidan kan farar kujerar roba ya ga fitowar Nusaiba. Tashi yayi yana faɗin, ba dai tafiya ba? I, ina son komawa gida da wuri. Ban gama aikin ba, amma insha Allahu zan ƙara zuwa, yanzu ka shiga ciki tana jiran ka. Ni ɗin take jira? I mana, ka shiga ka gani, ni na wuce. Ok, ki gaida gida, mun gode. Tana fita kuwa ya maida gidan ya ƙulle sannan ya nufi ciki. Ai tun kafin ya ƙarasa ciki ya jiyo ƙamshi na dukan hancin shi, ƙarasa shigowa ya yi. Nan ya turus ganin haɗaɗɗiyar amaryar tashi zaune a kan kujera. Shi kanshi bai san sanda ya isa gurinta ba, gabaki ɗaya ido ya zuba mata. Yana ganin anya kuwa ita ce? Ƙamshin da take ta zubawa ne ya sanya ya ƙara matsawa kusa da ita, hannunta yake ƙoƙarin riƙewa, da sauri ta miƙe sannan ta ce, ga abincin ka can ka je ka ci. Cike da jin daɗi ya ce, wai har girki kika yi min? Gaskiya ni ɗan gata ne yau. To mu je mu ci to. Make kafaɗa ta yi sannan ta ce, a'a ka je ka ci kai. Ni na ƙoshi. Me kika ci da za ki ce kin ƙoshi? Shayi kawai fa kika sha da safe. Please ki taso mu je mu ci. In kuma rawar girkin amaryar tawa za a yi min to. Dan in dai ba za ki ci ba ni ma ba ci zan yi ba. Da sauri ta kalle shi sannan ta ce, ba za ka ci ba kuma? Dan kai fa aka yi girkin kenan wahalar banza muka sha. A'a, ni kan ban ce kun yi wahalar banza ba. Cewa ne ki zo mu je mu ci tare, please my Maryam. Juyawa ta ta kalle shi, nan ya maraice gami da kare da kai alamar ta amince. Tashi dai ta nufi wurin cin abincin ba tare da ta ƙara magana ba.
Da tana ayyana ya fiye naci. Tashi yayi ya bi bayanta shi ma. Kujerar da ke kallon tata ya ja ya zauna, buɗe kular yayi nan ƙamshi ya daki hancin shi. Haɗaɗɗiyar fried rice ce ya ci karo da ita. Nan ya zuba mata a plate ya miƙa mata gabanta, sannan shi ma ya zuba. Yana zubawa kuwa ya fara ci, don tun kafin ya gama zubawa ran shi ya biya da abincin. Yana ci yana limshe ido sai da ya kusan cokali 5 sannan ya lura ba ta cin abincin sai kallon shi da ta tsaya yi. Ɗagowa ya yi nan suka haɗa ido, gira ya ɗaga mata alamar kallon fa. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana turo baki. Dan bata so ya kama ta tana kallon shi ba, shi kuwa ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, "Kin ga fa ni har na kusa cinye nawa amma ke ko fara ci baki ba. Bari in zo in baki a baki." Ya faɗa yana miƙewa, da sauri ta janyo plate ɗin ta fara ci. Ganin ya nufo gurinta. Girgiza kai kawai ya yi sannan ya koma ya zauna yana murmushi. Yau gabaki ɗaya nishaɗi yake ji kasancewarsu tare. Duk da ba fira suke yi ba amma kasancewarsu guri ɗaya ya yi mai daɗi, fatan shi ta ɗore daga yau. Bai fi cokali uku ta yi ba ta tashi daga gurin don a takure take ganin kallon da yake ta yi mata. Kai tsaye falo ta koma ta zauna. Shi ma tashi ya yi, daman ya ƙoshi, komawa ya kusa da ita ya zauna yana faɗin, "Amaryata, ba ni labari mai daɗi." Ji ta ya fara takura ta, da haka cike da faɗa ta ce, "Wai me yasa kai kake da naci ne? Ni fa ka fara takura ni. In dai haka za ka dinga yi min sai in daina zaman nan ɗin kawai. Na ci gaba da zama a ɗakin, amma wannan ai takura." Da sauri ta toshe bakinta ta nuna nasiha da Nusaiban ta yi mata. Na ta daina ɗaga mai murya, "Ka yi haƙuri don Allah." Ta faɗa tana sassauta murya, shi kuwa ji ya ta ƙara burge shi. Don haka ya ce, "Ni baki min komai ba, ni ne dai nake takura ki. Bari in tashi to in dai ba kya son in zauna kusa da ke. Dan da ki daina zaman nan ai gwara ni na daina." Ya faɗa yana miƙewa ya koma kujerar da ke kallon tata. Ji ta yi ya ba ta tausayi ga baki ɗaya, ta lura ya dawo mai sauƙin kai. Ba ma girman kai ba. Anya kuwa ba da gaske yake yana son ta ɗin ba? To amma yaushe ya fara son ta ɗin? Da sauri zuciyarta ta kwaɓe ta, ke ba son ki yake ba, kawai so yake ki saki jiki da shi sannan ya fara musguna miki. Jin ta yi na'am da abin da shaiɗan ya kitsa mata a zuciyarta da don haka ko ta kan shi bata fi ba ta juya tana kallon plasma duk da ba kallon ya kunna ba. Shi kuwa ganin ta mai da hankalinta kai ne ya sanya ya miƙe kunna mata kallon ya kasancewa suna samun wuta a unguwar. Nan ya kamo mata MBC Bollywood, ai kuwa Indiya mai kyau suke haskawa. Yana shirin zama ya ji ana ƙwanƙwasa gate, fasa zaman yayi ya juya ya fita. Kai tsaye gate ɗin ya nufa, nan ya ce, "Wane ne?" "Mu ne," ya ji an faɗa. Shi dai bai ɗau murya ba amma sai ya buɗe ya ga su waye, yana buɗewa suka haɗa ido da Sauban da wasu baƙin fuska. Dan bai san su ba, da fara'a ya saki yana faɗin, "A'a, babban yaya kai ne a gidan? Ka ce baƙi muka yi, ku shigo to." Ya faɗa yana ba su hanya, shi ma Sauban murmushi ya yi sannan ya ce, "Ni kam mu gaisa daga nan, sauri nake yi. Daman baƙi na rako, ga su nan ‘yan uwanmu ne suka zo jiya. Ita kakar tamu ma ba ta biyo su ba, ta ce za ta zo daga baya." Ƙara faɗaɗa fara'ar shi yayi yana faɗin, "To sannunku da zuwa, ku ƙarasa ciki." Nan suka shige, shi kuwa hannu ya ba wa Sauban ɗin suka gaisa, nan ya juya ya tafi. Shi kuma ya koma cikin gidan. Tun kafin ya ƙarasa yake jiyo hayaniyarsu, yana shiga kuwa ya ga sai fara'a take yi. Da alamar ta ji daɗin ganinsa, shi ma ji yayi ya ji daɗin ganin tana fara'a. Ai kuwa ganin shigowar shi ne ya sanya suka ɗan nutsu, nan suka fara gaida shi, cikin sakin fuska yake amsawa. Yana tambayar su sun zo lafiya. Tashi ya ƙaro musu gudun fanka, zama yayi yana tambayar su sunayensu. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ni sunana Fidda Galau. Sannan 'yar guntuwar nan kamar doya ita kuma Kairatuwa. Sai wannan mai kama da zabiyar ita kuma Ma'u. Sai wannan 'yar baƙar sarkin iya sa jan-baki ita kuma Salamatu." Sosai sunayen suka ba shi dariya, da haka ya dara sannan ya ce, "To ai ke ban ji inkiyarki ba." Ita ma dariyar ta sannan ta ce, "To ai ni Fidda Galau zabuwa ake ce min saboda ka gani nan tsoro ne da ni kamar farar kura. Shi yasa duk inda amaryarmu 'yar buyagi take nake kusa da ita saboda na san za ta tare min faɗa." "Wace ce amaryarmu 'yar buyagi?" Ya tambaya. Nuna mai Maryam ta da faɗin, "Ga ta nan." Juyawa ya kalle ta, ganin yadda ta haɗe fuska tana hararar Fidda Galau ɗin. Shi ya ƙara ba shi dariya, nan ya kuma yin dariya. Ita kuma ido ta zuba mai tana ayyana anya kuwa muskilin nan ne Yadda ya sake da ‘'yan uwanta suna fira ba tare da ya ƙyamace su ba. Sai ta tsinkayo muryar shi yana faɗin, ki ce Amaryamu ‘'yar buyagi ake ce mata a can. To me yasa aka sa mata sunan? Ya tambaya har yanzu yana murmushi, ita kuwa zama ta gyara sannan ta ce mishi. A nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.